Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Bakin Zare, shirin da ke zuwa muku daga gidan talabijin na NTA Hausa a duk ranakun Alhamis kuma a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, shirin Bakin Zare shiri ne da ke gayyato muku masana da kuma masu ƙarin haske da warware zare da abawa akan batutuwa daban-daban da suka shafi cigaban ƙasa da ma ɗorewa ta baki ɗaya. Kamar kullum, shirin yakan gayyato muku masu ruwa da tsaki ta ɓangarori daban-daban da suka shafi harkokin kasuwanci da tattalin arziki da ɓangaren ilimi da ayyukan gona, wasu lokutan ma har da ɓangaren siyasa. A wannan makon shirin zai mai da hankali ne akan batun da ya shafi shugabanci da jagoranci da gwamnati take yi da ma ita kanta siyasar baki ɗaya, da irin yunƙurin da gwamnatin take wajen ganin an samar da wato ƙasa mai inganci wadda kowa zai ji daɗinta kamar yadda ake da buƙata. Masu kallon mu, idan ba ku manta ba ko kuma idan kuna sane, a cikin wannan wata, ranar 29 ga wannan wata ne gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take cika shekara 2 da kafuwa. Kuma tun daga wannan lokaci gwamnatin ta zo da shirye-shirye daban-daban da sauye-sauye daban-daban waɗanda za a iya cewa a wasu ɓangarori an samu canji matuƙa, ta yadda al'ummar ƙasar nan ke shaidawa da idanunsu kan ƙoƙarin da gwamnatin take yi na ganin an samar da ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar nan baki ɗaya. Sunana Hassan Rabiu Bello, kuma a wannan daren za mu tattauna ne akan batun da ya shafi shekaru 2 na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma irin yunkurin da ake na ganin cewa an saita Najeriya ta bi wato tafarki madaidaici ta yadda al'umma za su amfane ta baki ɗaya. Kuma wanda za mu tattauna da shi ɗaya ne daga cikin wato jigogi a jam'iyyar APC, ko kuma in ce gefen matasan jam'iyyar APC, wanda shine shugaban wato ƙungiyar nan ta jakadu, matasa jakadun nan da suke raji da kuma ƙoƙarin ganin cewa an yaɗa manufofin wato gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman shirin nan na Renewed Hope na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da ake ƙoƙarin ganin an saita komai ya tafi yadda ya kamata. Bakon namu shine wato Alhaji Haruna Sardauna. Alhaji Haruna, barka da zuwa cikin shirin.
Barka, na godiya.
Bari mu tafi kai tsaye kan abin da ya zauna da mu a cikin wannan shiri a kuma wannan dare. Idan muka ɗauki kwana ɗai har wato kusan a ce kwana 700 da wasu abubuwa, kuma kusan 800, a shekara 2 kenan, idan za mu faɗe ta a dunkule, za mu iya cewa tafiya ce wadda idan aka tsaya aka ce za a duba abubuwan da suka faru, za a ga cewa abubuwa ne da dama. Amma sai dai za mu ɗan taƙaita akan abubuwan da suka shafi abin da ya fi ciwa al'umma tuwo a ƙwarya da kuma ƙoƙarin da ake na ganin cewa an samar da wato abubuwan da mutane suke buƙata, tunda gwamnati ta al'umma ce kuma al'ummar ma ta gwamnatin ce. Bari mu fara da abin da ya shafi harkokin tsaro a Najeriya, musamman ma kuma arewacin Najeriya. A baya an samu wato matsaloli na rashin tsaro a ɓangarori daban-daban na arewacin Najeriya, musamman jihohin da suka shafi jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da wasu ɓangarori na jihar Kaduna da kuma jihar Niger. A wannan shekaru 2 da za mu iya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci yanzu a wa'adin mulkinsa na farko, wani irin nasara ko kuma wani irin hasashe kake yi wa ƙoƙarin da gwamnatin ta yi a wato wannan shekaru guda 2 a ɓangaren tsaro?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi wannan jawabi game da abin da ya shafi nasarori da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samar, kamar yadda ka faɗa, ni jakada ne, wato ambassador na Renewed Hope, wato masu bibiyan manufofin da aka yi tallan wannan takara na wannan gwamnati tun kafin a shigo gwamnati. Za a kalli taken neman mu shine Renewed Hope. So a ƙarƙashin wannan Renewed Hope ɗin akwai abubuwa da dama wadda aka shirya za a aiwatar da su domin samar da ingantacciyar rayuwa a talakawan wannan ƙasa. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ka yi jawabi da ka taɓo ɓangaren tsaro, shi daman ɓangaren tsaro shine matashiya na gudanar da duk wani ayyukan alkhairi, wadda babu wani abu da zai aiwatar Za a iya aiwatarwa ba tare da tsaro ba da kwanciyar hankali na al'umma. In babu zaman lafiya, ilimi ba za ma a samu nutsuwan da za a samu ilimin ba. Kiwon lafiya ba za ma a samu lokacin da za a aiwatar da irin waɗannan ayyuka da dama dai wanda suke inganta rayuwar al'umma. Wadda zan ce shigowar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu yanzu muna dab da cika shekara 2, kuma alhamdulillahi idan ka duba ɓangaren samar da tsaro, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dalili kuwa shine shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ba wai ya zo ya magance matsalan tsaro kaɗai ba ne, ya zo ne ya yi rigakafi a ɓangaren wajen samar da tsaron wanda zai kasance permanent solution a ɓangaren tsaro, ba wai a magance daga nan ya fito daga nan, a magance daga nan ya fito daga nan.
An fito gaba ɗaya a yaƙe shi ne.
An fito yadda za a yi eliminating, a yaƙe shi, a ɓatar da shi ne gaba ɗaya a faɗin ƙasar Najeriya. Wadda yau nan kafin na shigo nan wajen za a kalli akwai wani tsari da aka kawo na forestry, wadda ana so a yi ƙoƙarin da ta'addancin a lokacin da kafin gwamnatin jam'iyyar APC ta zo ta karɓi ƙasar nan, ta'addancin a cikin gari ake aiwatar da shi, a tashan mota, a masallaci, a coci, har asibiti. Za kalli ana aiwatar da ta'addanci, a je a tada bom a nan, a tada bom a can, a yi kaza, a cikin gari ta'addancin yake. Amma da gwamnatin jam'iyyar APC ta shigo a zuwa matakin da ake tun daga shugaba Muhammadu, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, sai aka gano cewar ta'addancin yanzu ya ragu, ya bar tashoshin mota da masallatai da kuma asibitoci, ya koma daji. To yanzu hakan nan wani yunkuri ne da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu take so ta yi na ƙwace dajin ma daga hannun waɗannan 'yan ta'adda, tunda yanzu ba su da ƙarfin da ma za su iya shigowa gari su aiwatar da irin wannan ta'addancin. Sun koma sai dai ko su a cikin daji. So shine aka kirkiro akwai forestry abin da ake so a yi. Kuma ɓangaren forestry ɗin nan za a ɗebi ma'aikata wanda akalla ya fi mutum 100,000 da wani abu. Ko mutum 100,000 nan da za a ɗiba, akwai non-educated, akwai waɗanda kuma educated, akwai wanda su ne za su aiwatar da gudanar da tsarin administrative work kenan, akwai kuma waɗanda za su yi field work irin kamar maharba, da kuma waɗanda suka san yadda ake kula da itatuwa duka. So wannan wani yunkuri na samar da ayyukan yi da kuma samar da permanent solution, wato wani yadda za a magance a ƙwace dajin ma daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. So wannan wani yunkuri ne na kawo ƙarshe, kuma ba komai ba da ya kawo kasancewar an kawo mutum wanda musamman ƙasar ne a cikin ransa, kuma kishin talakawa ne a cikin ransa, aka naɗa shi a matsayin wadda zai gudanar da wato National Security Advisor, Malam Nuhu Mai ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren tsaro.
Mai ba shugaban ƙasa shawara.
Wannan tsari ne wanda ya fito daga ƙarƙashin ofishinsa na yadda za a yi. An gano cewar fa nasara ta kai ga yanzu fa ta'addancin fa ya ƙare daga cikin gari ya koma daji. To ya za ya ƙwace dajin daga hannun 'yan ta'addan? So wannan kaga wani yunkuri ne na kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasan domin a samar da ingantacciyar zaman lafiya, kasancewar dajin nan a cikin dajin ne ake yin noma, ake samar da abinci, wadda in ka duba za ka kalla kwanaki abinci ya yi tsada. Menene ya kawo? Saboda ƙasashen da ake noman, 'yan ta'addan sun je sun kwakwace dajujjuka, suna aiwatar da ayyukan ta'addanci. So wannan ba ƙaramin tsari ba ne na kawo ƙarshen ta'addanci, musamman a arewacin Najeriya inda ake fama da waɗannan 'yan ta'addan daji. Kuma za a samar da ayyukan yi, bugu da ƙari kuma za a samar da Najeriya za ta nomi abincin da za ta iya ciyatar da kanta har ma ta cire zuwa ƙasashen duniya.
Sardauna, bari mu dawo kan wani al'amari mai matuƙar muhimmanci wanda za a iya cewa daga ranar farko da shugaban ƙasa Bola Tinubu aka rantsar da shi, ya sanar da wato ƙudurin gwamnatinsa na janye tallafin man fetur da gwamnatoci a baya suka kasa aiwatar da wannan abu, wanda shi ne ya tsaya da kafar sai ce sai ya yi, kuma ya aiwatar da shi. Wannan abu na ɗaya daga cikin abubuwan da za a iya cewa sun kawo wato matsi ga al'ummar Najeriya, musamman abin da ya shafi harkokin sufuri da sauran abubuwa na masarufi na yau da gobe, wanda har yanzu dai Ana nan dai ana ta ja ni in ja ka tsakanin al'umma da wannan al'amari. Me za ka ce dangane da wannan?
To, wato abin da zan faɗa shine in ka ji ana maganar shugabanci na ƙasa, shugabanni kala biyu ne. Akwai shugaba wadda shi ƙudurinsa na gina ƙasa ne. Idan ka gina ƙasa, kamar ka gina ƙasar ne da al'ummarta. So shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, akwai abin da ake cewa leader for national building. Ya zo da ƙuduri ne na yadda zai gina Najeriya. A wannan aiwatar da ƙudurin nasa nan kuma baya duba cewar me za a faɗa, me zai zama hatsari a sake komawa zaɓensa. Wato akwai waɗanda in da su aiwatar da manufa mai kyau suna tsoron miye makomarsu a wajen al'umma, saboda galibi majoratin al'umma shine rayuwar da suke dubawa shine yau ko gobe ko jibi. So ana son shugaban da kwakwalwansa za ta yi hange nesa, ya iya hango masa shekara 20, 50 zuwa 100. So shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana daga cikin irin waɗannan shugabannin wadda zan ce Allah yana matuƙar san Najeriya, shi yasa Allah ya kawo shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaba, saboda Allah yana so ya gina wannan ƙasar. Dalili, in ka duba za ka kalli tsarin da aka zo yi na subsidy, tsari ne wadda ba gwamnatin shi ne ta kawo ba, gwamnatin baya ne ta kawo domin ta aiwatar, sai ta kalli kuka yayi yawa, ita ba za ta iya aiwatar da wannan tsarin ba, saboda yawancin masu yin kukan nan wanda su suke kallon rayuwarsu na yau ne ba gobansu ba. So shi kuma shugaba ne mai kallon goban ƙasar. Wannan dalilin shi yasa ina kallo a ranar da ma aka zo ƙaddamar da shi, a cikin jawabansa na karɓan mulki na wannan ƙasar ya sanar da dokan janye wannan tallafin mai ɗin, wanda a ƙarƙashin janye tallafin wannan mai ɗin hanya ne wadda zai samar da kuɗin shiga a wannan ƙasar fiye da duk yadda kake tsammani. Kuma tallafin mai ɗin da ake bayarwa a wancan lokacin, gwamnatin ta gajiya, ba wai da ƙarfinta take bayarwa ba, bashi ake cewa ake biyan wannan tallafin. Wato bashin da ake cewa ake biyan wannan tallafin bashi da fa'ida, da kamar muna da ƙarfin kuɗin da za mu iya ci nema. To sai ya za a yi ƙasa kamar Najeriya ya kasance rayuwar mu gaba ɗaya akan bashi za mu aiwatar? Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Shine ya kalli cewar bari a kawo yadda za a cire wannan tallafin mai ɗin a matashiya na farko, wadda a lokacin za a kalli an ihu, amma za a kalli a hankali a hankali an fara kallon fa'idar abin, saboda ya ƙirƙiri hanyoyi na kashe kuɗin yadda za a zai wato za a adopting, za a ci moriyar abin ta hanyar da ba za ma a gane abin ta yi illa ba, sai dai a kalli nasarori a cikin abin.
Za a ci moriyar.
Wanda a cikin matakin da ya fara ɗauka, in ka duba za a kalla ya ƙara minimum wage, sannan ya ƙara kuɗi na tallafawa masu bautar ƙasa, ya ƙara kuɗi a jihohi, ya ƙara kuɗi, sa'annan kuma ya kusan bada, za a ce ya bada yinci a ƙananan hukumomi, wadda a yanzun kan nan ana kan aiwatar da wannan samar da yinci a ƙananan hukumomin, wanda wannan yincin idan aka samar musu za a janyo gwamnati kusa da talakawa ne.
Ina za mu zo kan batun abin da ya shafi 'yancin ƙananan hukumomin ma a cikin tambayoyin da za mu yi, amma har yanzu akan wannan batu akwai alkawari da aka yi na samar da wato motoci da kuma cibiyoyi na samar da wannan iska ta CNG wadda za a riƙa amfani da su a motocin da za a ci a gwamnati ce za ta shigo da su da tare da haɗin gwiwar wato ƙungiyoyi na sufuri da suke faɗin tarayyar Najeriya. Sai dai har yanzu kamar ba a cimma wannan nasara ba. Dalili kuwa akwai ƙorafe-ƙorafe da cewa in banda Abuja da jihar Lagos, a arewacin Najeriya akwai jihar Kaduna da wani ɓangare na Borno an fara samar da wannan cibiyoyi na saka ita kanta ma iskar gas ɗin. Me kake ganin ya kawo wannan tsaiko, ganin cewa an ɗauki har tsawon shekara 2 da aiwatar da wannan ƙuduri na cire tallafin man fetur?
Haka ne, wato a duk lokacin da aka kawo wani tsari a ƙasa, policy wadda zai amfanar da al'ummar wannan ƙasar, akwai abubuwan da ake iya aiwatar da shi a ƙaramin lokaci. Akwai abubuwan da kuma ake iya aiwatar da shi a ɗan wasu lokuta, akwai abubuwan da ake iya aiwatar da shi kuma a lokaci mai tsawo. Wato a yanzu hakan nan akwai matakan da a lokacin da aka sanar ma an fara ɗaukan su game da tallafin abinci da sauran abubuwa da sauransu. Shi wannan abu da ya shafi layin CNG ɗin nan abu ne wadda Long term plan, long term ne na ba wato abu ne wanda zai ɗau tsawon lokaci ya kare ɗaya ƙasar gaba ɗaya.
Abu ne wanda zai ɗau tsawon lokaci.
Yanzu kamar yadda a kudancin Najeriya, Lagos da Rivers da kuma yankin Enugu sun fara samu, haka nan a kudancin, a arewacin Najeriya za ka kalli Borno kamar a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, Kaduna daga yankin arewa maso yammacin Najeriya, nan Abuja daga arewa Maso tsakiya.
yamma, arewa ta tsakiya.
Za ka kalli abin an fara daga matakin zone zone. Idan ba a yi gaggawa ba, za a kai su kuma matakan jihohi. Daga matakin jihohi za a kai su matakin ƙananan hukumomi. Daga matakin ƙananan hukumomi har zuwa abin ya wadatar. Wato abin ba zai zama lokaci guda a lokacin da aka faɗe shi ya zamanto ya watsu a cikin ƙasar ba. Amma ina mai tabbatar da mutane insha Allahu za su kalli wannan tsarin ɗin zai isa ko ina a matakin ƙasa kamar yadda aka fara daga yankin matakin zone zone.
Sardauna, ka fara magana akan batun da ya shafi 'yancin ƙananan hukumomi da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samar, ta ma rattaba hannu akan wannan doka ta ƙananan hukumomin nan a ba su 'yancin kansu, a ba su kuɗin su kai tsaye daga gwamnatin tarayya su kashe su ta yadda za a samar da ci gaba daga tushe, tunda al'ummar Najeriya suna nan a ƙananan hukumomi. A nan ne al'umma suka fi yawa, a nan ne kuma duk kuka da ake na wani rashin ci gaba da talauci daga nan dai yake fitowa. To sai dai har yanzu kamar ana ganin cewa na wannan abu da aka yi har yanzu dai ba a ma fara ganin nasararsa ba, barantana ma a fara maganar ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Me kake ganin ya kawo wannan tsaiko wajen fara aiwatar da wannan abu?
Eh, kamar yadda duk abin da za ka aiwatar a matsayinka na shugaba za ka haɗu da ƙalubale. Idan ka duba za ka kalli cewar samar da yancin ƙananan hukumomin nan abu ne wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana so a aiwatar da shi. Duk shugabannin da suka zo za ka kalli suna tsoron yadda za su tunkari lamarin. Amma kamar yadda na gaya maka, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu mutum ne jajirtaccen mutum wadda duk abin da ya san cewar zai gina wannan ƙasar da al'ummarta zai iya aiwatar da shi ta kowane irin tsiga. Wannan dalilin shi yasa dukkan shugabannin sun yi yunkuri sun kasa yi, amma shi a zuwansa a shekaran farko ya aiwatar. Sannan a shekara na biyu da ake cikin nan, waɗanda za su aiwatar dole sai da haɗin kan gwamnoni. So su ma gwamnonin suna da nasu ƙorafi na kallon cewar akwai daidaiton yadda a tsarin abin yake da consensus da aka yi 2016 aka zo aka sake ƙara a 2006 aka zo aka sake ƙara. Akwai ƙananan hukumomin da an sake samun population da sauran abubuwa wadda kuɗi in ya shiga wannan joint account ɗin sai an tsakuri kuɗi daga wannan account ɗin a saka a cikin account ɗin wannan local government. Akwai local government ɗin da ba za ma ta iya biyan albashinta ba saboda yanayin yadda a farkon farko al'ummanta suke, yanzu kuma sun samu ƙarin al'umma. So irin waɗannan abubuwan daidaiton shine ya kawo su ma gwamnoni suka kawo uzurinsu game da ya kamata a ɗaga musu ƙafa zuwa wani lokaci kafin nan yadda za a samu a daidaita kuɗin ƙananan hukumomi. Domin yanzu yau in ka ce za ka yi abin, akwai ƙaramar hukumar da kuɗin har yayi za su iya biyan albashi, suna da project ɗin da za su aiwatar da sauransu. Akwai kuma ƙaramar hukumar da ba za ma ta iya biyan albashin ma'aikatanta ba, barantana har ta iya aiwatar da ayyuka na musamman wadda za su gina rayuwar al'ummar da suke ƙananan hukumomin nan. To kallon wannan abun shi yasa shi shugaban ƙasa shi ma ya musu uzuri, wadda a yanzu hakan nan akwai matakai da ake ɗauka wadda idan an ɗauki waɗannan matakan, ina mai tabbatar maka ƙananan hukumomi za su samu cikakken yinci, kuma cikakken incinsu zai gina al'ummar ƙasar nan, musamman kuka da ake da fatara da talauci, saboda an kusanto da wato moriyar gwamnati kusa da al'umma. So wannan shine uzurin gwamnoni wanda shi shugaban ƙasa ya karɓa, wanda ina mai tabbatar maka kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu idansa a buɗe yake, yana kallon wannan al'amari, yana bibiya har zuwa lokacin da ya basu. Idan lokaci, saboda ya yi musu duk alfarman da suke nema. Akwai jihar da an ninka mata kuɗin da ake bata kashi uku saboda ta samu ƙarfi ninkin ukun ƙarfin da take da shi kafin a cire wato tallafin man fetur. So wannan kaga wani yunkuri ne wanda idan aka yi haƙuri insha Allah za a samu cimma matsaya a wannan.
A matsayinka na jakadan matasa na wannan tafiya ta Renewed Hope, Kana ba wa wato al'umma Najeriya tabbacin cewa insha Allahu
Insha Allahu za a kalli yadda wannan manufa za ta haifar da ɗa mai ido, kwalliya kuma za ta biya kuɗin sabulu.
Bari mu duba abin da ya shafi harkokin ilimi a Najeriya. A baya akwai ƙalubale da dama da aka riƙa samu a ɓangarorin ilimi daban-daban. Kuma kowa ya shaida cewa a baya an sha rikici tsakanin wato ƙungiyar nan ta ASUU da kuma gwamnatin tarayya dangane da wasu buƙatu nasu da suke bibiya gwamnatin tarayya ta yi musu. Amma sai dai tun da wannan gwamnati ta shigo, ina ga bai wuce sau ɗaya suka ɗan yi barazana ba ta tafiya a yajin aiki, kuma abun ya zo aka dai sasanta. An shawo kan matsalolin ne ko kuma dai kun ɗan yayyafa wutar ruwa ne kafin an ɗan su ma ba su haƙuri kamar yadda aka yi wa gwamnoni uzurin cewa bari su daidaita ƙananan hukumomi?
Ba yayyafa mata ruwa ba dai, kamar yadda na gaya maka ake cewa rigakafi kafi magani. Shi magani kamar matsala ne wadda zai fito a matsayin bishiya. Idan kai magani, wato abin nan ya fito reshe ne, in ka yanke reshe ne zai iya sake tsirowa. Shi kuma rigakafi kamar ka cire abu ne daga tushe ko kuma hanyar shigowa abin ka tare, shine rigakafi. Shi tunanin shugaba Bola Ahmed Tinubu yadda ya bambanta da sauran shugabanni kenan. Shi tunaninsa ba wai ya zo shi menene yake kawowa abin kuma ina ne tushen abin. So wannan shine na ɗaya. Ina mai tabbatar maka a ƙarƙashin tsari na Renewed Hope na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, iya so ya garin bawul a ita ilimin karin kanta, saboda akwai tsarurruka da ya gano cewar ma shi tsarin ilimin da ake koyarwa ma a Najeriya ma ya bambanta da tsarin tattalin arzikin ƙasa, wadda idan ka duba jami'o'inmu suna producing ɗin job seekers ne.
Tana samar da masu neman
Wato waɗanda idan sun yi graduating za su kasance masu neman aikin yi ne, ba waɗanda za su je su ƙirƙiri ayyukan yi a tsakanin al'umma su kasance su ma masu ɗiban ma'aikata ba ne. Shi yasa za ka kalli shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo first, da aka zo da graduate namu idan sun zo su sun je bautan ƙasa, in suka gama za ka kalli duka sun fita sun je suna neman aiki. Sai gano cewar ɓangaren entrepreneurship ɗin nan yana da muhimmanci, wadda a karo na farko za ka kalli waɗanda suka yi bautan ƙasa an ɗebi mutum 10,000, an ba su jari na miliyan goma goma, kuma an ba su horon yadda za su koyi ayyukan yi da kuma yadda za su koyi ayyukan hannu na dogaro da kai. Sannan da suka zo kammalawa aka ɗauki wannan jarin aka ɗauka aka ba su da wannan certificate na wannan training ɗin, wanda daga cikinsu wasu sun je su sun aiwatar da wannan ayyukan. Kwanaki na kalla a NTA har ana interview da su, wanda akwai wanda mutum ɗaya wanda da miliyan 10 nan ya je shi da ya presenting ɗin business plan nashi, aka ba shi tallafin naira miliyan 10 nan bayan ya samu wannan horo a lokacin da yake bautan ƙasa. Ya zo shi ya ɗebi ma'aikata sama da 200 a ƙarƙashin ma'aikatansu wanda suke aikin yi. Wadda to kaga wannan alama ne na gwamnatin nan ta zo canja.
Tallafi ne ko kuma bashi ne?
Bashi ne za a baka. Idan aka baka wannan bashin kuma akwai yiwuwar gwamnati ta yafe maka kashi 50 cikin wannan bashin, kallon cewar in ka yi ƙwazo wajen aiwatar da wannan aikin. So kaga wannan wani abu nan ne. Sa'an nan in ka duba jami'o'inmu, kamar yadda aka duba matsalan daga tushe a daɗin, za ka kalli cewar shugaban in ka je ka jami'a sai kalli an je an kashe naira biliyan 1 an gina ɗaki da za a karantar da magana a ɗalibai, a karantar da su wato theory. Amma in ka je ka ɓangaren kuma entrepreneurship inda za a koya musu sana'o'in hannu da ayyukan dogaran kai, za ka samu ba za a iya kashe naira miliyan 100 ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai ya gano cewar ya kamata a karkata wajen ɓangaren entrepreneurship nan, a ringa samar musu da za a kalli idan ɓangaren rini ne kuke yi na kaya a arewacin Najeriya a jami'a, ku za ku je ku sayi irin su hydrosulfate, kalo da sauran yadiddikan da za a yi rini da sauransu. Sa'an nan tools na abubuwan da za ku yi ayyukan irin su drum ɗin da za ku yi da itacen da za a haɗa a hura wuta a yi wannan rinin, duka ɗaliban ne suke siya. So yanzu a jami'o'i shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana so ya canja wannan narration ɗin, ya kasance kayan aikin da za ku yi da kuma Electric kuke, kayan sufanoni da kayan ɗaure-ɗauren wayoyi da waye da aune-aune da waye-waye da za ku siya, duka ba ɗalibai ne za su siya ba. Sa'an nan kayan abubuwan da za a zo a haɗa ginin da za ku zo ku haɗa a koya muku yadda za a yi abin nan, duka ba ku za ku cire kuɗi a yi ba. Gwamnati za ta ware kuɗi na musamman yadda ake ware kuɗi ake gina hall na inda za a karantar da ɗalibi ilimi, magana ilimin da zai ɗauka, ya kasance an kashe maƙudan kuɗaɗe a inda kuma za a aiwatar da wannan koya wannan sana'o'i a cikin jami'o'i, wanda ya kasance idan fa ɗaliban nan in sun gama wannan jami'ar, ba wai tunaninsu zai ba su cewar kawai su je su nemi ayyukan yi a ma'aikatan gwamnati ko kuma a kamfanonuwa ne kaɗai ba. Su kansu ma suna da wato experience, sun koyi aikin. In electric ne, sun koyi yadda za su je su yi. In rini ne, sun koyi yadda za su je su yi. In kafintari ne, sun koyi yadda za su je su yi. So suna da idea. So idan kuma ya kasance sun yi bautan ƙasa, wannan tsari da aka yi din za a ci gaba da yinsa, kuma za a faɗaɗa shi, musamman na ba da jarin naira miliyan 10 10 a waɗanda suka samu wannan horo na ɓangaren abin da ya shafi abin nan, bautan ƙasa.
To masu kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin shirin Bakin Zare, wanda muke tattaunawa da Haruna Sardauna, wanda shine wato jakada na matasa da suke yada manufofi na Renewal na gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma kun ga yadda muke tattaunawa da shi akan shekara 2 da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kwashe yana gudanar da jagorancin mulkin Najeriya. Za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni. Idan mun dawo za mu ɗora, sai ku dakace mu, muna nan dawowa.
NTA Hausa, abar alfaharinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu a cikin shirin Bakin Zare ne ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa. Kuma muna tattaunawa ne akan shekara 2 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kwashe yana gudanar da shugabancin Najeriya. Kuma muna tare da wato jakadan matasa masu yada manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope a zauren namu, wanda muke tattauna da shi, wato Haruna Sardauna. Kun ji kuma yadda yake mana ƙarin haske da ƙarin bayani dangane da irin nasarori da ƙoƙarin da gwamnati take wajen ganin ƙara inganta al'amura a cikin ƙasar nan. Haruna Sardauna, mun tafi bayan ka gama bayani akan abin da ya shafi samar da ayyukan yi da kuma magana ta shafi harkokin ilimi a Najeriya. Bari kafin mu koma abin da ya shafi harkar siyasa kanta ta jam'iyyar taku ta APC, mu duba abin da ya shafi harkar ayyukan gona. A kodayaushe gwamnatin tarayyar Najeriya na maganar samar da wadataccen abinci a cikin ƙasa ta yadda al'ummar ƙasa za su ci su ƙoshi, har ma a ɗauke shi a fitar da shi zuwa wasu ƙasashe masu maƙwabtaka da mu ko kuma wanda masu ke nesa da mu, idan har an samar da wannan abinci. Shin waɗanne irin shirye-shirye gwamnati take a ɓangaren ayyukan gona waɗanda al'umma har yanzu ba su gani ba, wanda ku da kuke kusa ita za a ce kun gani?
To, kamar yadda ka ce ba a gani ba, Wannan sai dai in ɓangaren kamar yadda ka ambata, gwamnati da ake ta demokradiyya akwai siyasa a ciki, kowa zai iya. Amma ni abin da na sani shine akwai matakai na musamman wanda gwamnatin nan ƙarƙashin tsarin Renewed Hope wanda ta kawo na kallon cewar ta inganta ɓangaren noma da kuma kiwo. Wadda idan ka duba, wannan gwamnati ne ta ƙirƙiri Ministry of Livestock na ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren kiwo.
Dabbobi.
Kiwo kuma na dabbobi gama gari, akwai shanu, akwai dabbobi, tumakai da sauran kifi, fishery da sauransu, duka abubuwan da ya shafi wannan wajen.
Kiwo Dai.
Ba komai ba da ya jawo hakan sai ya za a yi a kawo tsari na musamman ta yadda a Najeriya za a ma daina kukan abinci, saboda mu a ƙasar nan tun asali abin da yake riƙe da ƙasar nan ma, abin da muka gaje shi a wajen kakanninmu, noma da kiwo ne. Wadda lokacin da aka samar da 'yancin ƙasar nan, kafin a samar da 'yancin ƙasar nan, Turawan mulkin mallaka da suka zo fa sun yi hanyoyin jirgin ƙasa, sun yi hanyoyi da za ka kalla irin duka za ka je kalla na tarihi, tsofin hanyoyi. Ba fa sun zo da kuɗinsu ba ne suka yi mana, sun karɓi kuɗi ne daga hannun kakanninmu na noman da suke yi.
Haraji.
Eh, har aka haɗa waɗannan hanyoyin aka yi. Duk kuma abubuwan da kake kallo, rijiyoyin mai da aka tona da abubuwan da ake muka zo muka mallake su a yanzu muke yi nan, ba da komai ba ne, da kuɗin noman da aka zo aka yi, kuɗin kakanninmu ne da suka yi noma aka zo aka yi irin waɗannan, aka toni rijiyar man da yanzu muke da sauran abubuwa da dama da ake yi na ɓangaren tattalin arziki. Saboda haka ƙasan nan ƙasa ne wanda muke da tarihi a ɓangaren noma. Amma kasancewar gwamnatoci da aka zo aka yi a baya, kamar daga 99 zuwa 2015, sun zo su sun riƙe ƙasa ne, ba su san ma ya za a yi su riƙe ƙasan ba. Sun yi shekara 16 sun gurgunta ɓangaren abin da ya zama ɓangaren noma, sun sakaltar da ƙasar. Abincin da muke ci ma gaba ɗaya sai dai a wasu ƙasashe ne za a je a siyo. An sakaltar da mu, ba ma noma abincin da za mu ci. Wadda lokacin da gwamnatin jam'iyyar APC ta karɓi mulki a shekara ta 2015, ba zan manta ba, an ɗauki matakin kule boda domin akwai raɗaɗi, amma kuma manufar shine ana so a tirsasa wa 'yan ƙasar su nomi abincin da za su ci.
Da kansu.
Wai Najeriya, ƙasar da aka santa da tattalin arzikinmu noma ne ya riƙe mu, amma kuma abincin da za mu ci ma, jam'iyyar da ta zo ta karɓi mulki daga 99 ta gurguntar da ƙasan, ta zama abincin da za mu ci ma ba za mu iya noma ba. Da aka hana, za a kalli an zo ana ihu, ana ihu. Amma alhamdulillahi, ina mai tabbatar maka zuwa yanzu, da idan ka je ka arewacin Najeriya, kamfanonuwan da suke sarrafa shinkafa 'yar ƙasa wanda za ka kalle ta ta zama kamar 'yar Thailand ko kuma 'yar India, za ka kalli ba su wuce a irga ba, ba su wuce guda 10 ko guda 5 ba a 19 state na Northern Najeriya. Amma yau a Kano kaɗai za ka samu irin waɗannan kamfanin guda 500. A Kebbi State za ka samu guda 300. A Jigawa State za ka samu 200. A jihohin Najeriya guda 19 ne arewacin Najeriya za ka samu sama da 5,000. Wannan ɗin ba komai ba ne sai irin matakai da nasarori na manufofin jam'iyyar APC da ta zo shi daga shekara ta 2015 zuwa yanzu. So shi ma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ta zo sai ta ɗaura a wannan manufofi da gwamnatin baya ta zo da shi. Sai ta kalli cewar wannan mataki ɗin dole za a ci gaba da yi domin kallon cewar an tallafa wa manoma. Tsarin da da ake yi na noma, ita da ta zo ta yanzu, shugaba Bola Ahmed Tinubu, za kalli shekarar da ta gabata mataimakin shugaban ƙasa ya je Kaduna ya ƙaddamar da wani tsari. An gano cewar noman da muke yi da da ƙarfin namu, yanzu fa akwai na'urori da injina da kuma wasu irin irrai da idan an same su, idan hekta guda ɗaya za ka noma buhu 10, to in an yi amfani da waɗannan fasahohi da waɗannan na'urori da kuma waɗannan iri da za a yi amfani da su ɗin, za a samu in buhu 10 ne za a samu buhu 100, wato ninkinsa guda 10.
A wajen.
Yanzu hakan nan tsarin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta kawo kenan.
Wadda a yanzu kana za ka kalli jihohi a kuɗin da aka ba su, musamman akwai wani percentage da aka ware wa gwamna daga federal government cewar lallai sai ya ware wannan kuɗin ya tallafawa manoma da waɗannan injina da kuma traktoci da sabbin na'urori da kuma wasu irin shuka wanda ake a ƙasashen Thailand da Indiyoyi, wanda an aro su za a fara shuka su a ƙasashen Najeriya. Wadda yanzu haka nan kaje za ka kalli gwamnatin Katsina ta aiwatar da wannan tsarin. In ka je ka gwamnatin jihar Yobe, kusan tractor guda 200 da wani abu aka kawo, da kuma wasu injina, da kuma wanda a tarihi dai ba a taɓa yin irin wannan abun ba. Gwamnatin jiha ba ta taɓa yin a ce an yi irin wannan abun ba. Gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin Honorable Mai Mala Buni ta aiwatar da irin wannan tsarin. Aka zo aka yi da injinan ban ruwa. Sa'an nan kuma akwai shirye-shirye da za a samar da dam a ƙarƙashin Renewed Hope ɓangaren agriculture, dam na wato noma da kuma kiwon kifi wanda masu noman za su yi fishery. Sa'an nan kuma za a yi noman rani a wajen. Za a toni dam dam wanda a arewacin Najeriya ya kai guda 30.
Don ƙara inganta noma.
Domin ƙara inganta noma, ya kasance abincin fa ba wai wanda za mu ci ne za mu yi kuka ba, wanda ma za a cire a ƙasashen Afirka. Saboda mu Najeriya Allah ya albarkace mu da ƙasashen noma, Allah musamman arewacin Najeriya, wadda noman da za mu yi a yanayin yadda yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo yadda za a yi noman a zamanance, ba irin old modern wanda da kakanninmu suka yi ba. Za a iya noma abincin da zai iya ciyar da Afirka, ba wai Najeriya ba, Afirka, jihohi wannan ƙasashe 54 da muke da su a Afirka, za a iya Najeriya za ta iya ciyarwa.
To bari mu dawo abin da ya shafi jam'iyyar ku ta APC, tunda mun ji irin ƙoƙarin da gwamnatin ta yi a waɗannan ɓangarori da muka tattauna tun daga farkon shirin kawo yanzu. A baya-bayan nan ana ta samun masu tururuwar shigowa cikin jam'iyyar APC daga jam'iyyun siyasa daban-daban. Me ya kawo haka?
To, abin da ya kawo haka, idan ka kawo maganan jam'iyya, abu ne wadda ya danganci siyasa, ba za a yi shi ba sai da jam'iyya. Shugabanci ba zai yiwu ka same shi ba daga ƙungiya, tsanin ita ne jam'iyya. So shi yasa na ce maka muna da manufa na musamman a jam'iyyar APC, wadda gwamnatin shugaba, tsohon shugaba Buhari, akwai abubuwan da ta aiwatar da manufofi ne na jam'iyya, ba wai nashi na karin kansa ba. Shi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu akwai abubuwan da ya zo shi manufofi ne na jam'iyya, ba wai manufofi ne na Renewed Hope nashi na karin kansa ba. Wadda waɗannan manufofin shi ya fara ɗaukan hankali na kallon cewar waɗanda suke jam'iyyun adawa sun gano cewar fa jam'iyyar APC nan ita ne take da manufofi yadda za ta inganta rayuwar al'ummar wannan ƙasar da kuma goben ƙasar, ba wai a shashantar da 'yan ƙasar ba kamar yadda gwamnatin baya kafin zuwan jam'iyyar APC ta yi. Wadda alhamdulillah za a kalli bai wuce wata 2 ba a bayan nan an naɗa wani kwamiti na musamman na mutum takwas ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe, wanda shine tsohon shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC da tsara babban zaɓe da kuma daidaito a jam'iyyar APC wadda aka yi a shugaban gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wadda an naɗa shi shugaban wato yin garan bawul a jam'iyyar APC da kuma faɗaɗa jam'iyyar. Wadda tun da aka naɗa shi za a kalli ba ɗauki lokaci ba an karɓi gwamna mai ci da tsohon gwamna wanda shine ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa na shugaban madugun adawa na Najeriya, wato Atiku Abubakar Okowa kenan, tsohon gwamnan jihar Delta, da kuma gwamna mai ci, da kuma reps guda shida, wanda a yanzu haka nan za a kalli sanatoci da reps tun da aka naɗa wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, za a kalli ana ta tururuwan shigowa jam'iyyar. Wadda a yanzu haka nan ina mai tabbatar maka akwai gwamnoni wanda sun kai guda biyar wanda suna kan ƙetare suna shirin shigowa. Kawai ana yin abin ne saboda tsari, za a ringa yin lokaci bayan lokaci saboda muna da isasshen lokaci, kar ya kasance kamar ma an zo lokacin zaɓe ne. Ina mai tabbatar maka idan har Aka ci gaba da tsarin da jam'iyyar APC take da shi, ina mai tabbatar maka ƙasar nan za ta zama one party system, ba sai ma an zo an yi introducing ba.
Amma Sardauna, masu sharhi akan al'amuran siyasa na ganin cewa da yawa daga cikin waɗanda suke wannan dawowa jam'iyyar suna dawowa ne saboda ko dai su ci gaba da jagorancin ko kuma riƙe kujerar da suke kanta, misali sanata ko ɗan majalisa ko wani gwamna da za a ci gaba da tafiya da shi, domin ana ganin cewa idan ana kana Najeriya ana a lokacin zaɓe zo, gwamnati da ke sama ita ce aka fi samun nasarar cin zaɓe. Wasu na ganin kamar dalilin da yasa ake ta komawa kenan, ba wai duba da manufofin da jam'iyyar take da su ba ne.
Kai, abin da nake so na gaya maka, kai ɗan jarida ne, kar ka ari bakin 'yan adawa. Su 'yan adawa duk abin da za ka yi, duk yadda zai yi kyau, su sai sun samu hanyar yadda za su soki abu. Ta yaya za a yi mutum ya kalli cewar ana yin wani abu mai kyau kuma yana da ra'ayin ya zo ya aiwatar da abu mai kyau, ba zai zo iya cikin ɓata gari kuma ba zai zo cikin mutane na gari waɗanda suke inganta wannan abin ya zo ya jona ya shiga ciki ba? Abin da yake ɗaukan hankali ba komai ba da kyawawan manufofi ne na Renewed Hope ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu da aka gani tunaninsa na inganta ƙasar nan da goben ƙasar ne yake ɗaukan hankalin gwamnoni, suke kallon cewar wannan bawan Allah inda da akwai wani tsari da za a kawo ya zama shugaba na dindindin na rayuwarsa da za a yi, ya kamata a bashi dama ya yi, ba wai abin nan ba. Shi yasa suke ajiye makaman yaƙin su na adawar siyasa suke shigowa wannan jam'iyyar. Kuma kasancewar an kawo mutum masanin siyasa wadda ya ƙware a harkan siyasa, an ba shi dama a ciki, so dole 'yan siyasa za su yi sha'awar shigowa cikin jam'iyyar. Wannan shine shugaba Bola Ahmed Tinubu ɗan siyasa ne, shugaban kwamitin wannan kwamiti da aka nada na faɗaɗa wannan jam'iyyar da kuma yi mata garan bawul, kowa ya san ɗan siyasa ne, grassroots kuma nationalist, wanda yake da tarihi, wanda yana daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmayan hamɓarar da gwamnatin PDP na shekara 16 da suka shashantar da al'ummar ƙasar nan. Wato Mai Mala Buni tsohon national secretary ne, da shi aka kawo wannan jam'iyyar, sa'annan kuma ya yi shugabancin kwamitin riko. Yau an kawo shi, so dole duk wani ɗan siyasa ya kalli cewar to dama fa ta samu na mu zo mu ba da gudumawa, domin akwai lokacin da in dai babu mutumin da zai iya karɓan kuma ya tsara muku yadda za ku samu gindin zama a jam'iyyar, so shigowan ba zai yiwu ba. Amma shi wato Mai Mala Buni zai kalli cewar a jihohinku menene matsalan, sai ya je ya gyara matsalan. Ku ne 'yan jam'iyya, to ga nan sabbi za su shigo, kuma ga wajen da za ku zauna, kuma ga wajen da za ku zauna. Wannan daidaiton shine yake kawo. Ina mai tabbatar maka kasancewar yanzu shugaban wannan kwamiti Honorable Mai Mala Buni iya daidaito a jihohi, shi ya sa ma ba a shigo da yawa ba. Iya gama daidaituwan, saboda wasu idan sun dawo kurwansu zai danna wasu, kasancewar zai danna wasu nan, so ba a samu daidaito ba, sai kalli an dawo ana kai komo. Amma idan an daidaita, idan suka shigo jam'iyyar ba wani matsala. Ina mai tabbatar maka zuwa gaba jam'iyyar PDP ma sai ka neme ta ka rasa ta, adawan ma sai ka neme ta ka rasa ta, a yanayin tsarin da ake na gwamnatin da take gina al'ummar ƙasar nan da kuma goben al'ummar ƙasar.
Amma Sardauna, baka ganin cewa idan aka zo aka taru ma jam'iyyar, kowa ya zo ya dawo cikinta, rigingimu da ƙananan maganganu ba za su riƙa tasowa ba?
Babu wani rigingimu da zai, ba zan manta ba lokacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari a kwamitin riko akwai wasu shugabanni da aka ɗiba na jam'iyya suka je su China. Wato China People Congress jam'iyya ce aka ɗebi shekaranta 65 suna mulki a China. Duk wani wanda za ka kalli ɗan gwagwarmaya da ɗan waye za ka kalli duka a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ne. A ƙarƙashin wannan jam'iyyar aka ƙarfafa China, wadda a yanzu haka nan a duniya tana gogayya da kowace ƙasa. Ba komai ne kawo wannan hakan ba, one party system ne suke operating. Jam'iyya ɗaya ne shekaranta 60 da wani abu. So saboda haka batun jam'iyyar APC kurwanta ya rufe kowane jam'iyya, ta kashe kowane jam'iyya, ba wani ƙalubale da zai haifar sai dai nasara. Ba don komai ba saboda ka duba ƙasar China. Misali ne, in ana maganan yawan al'umma ne, Najeriya ba za a kwatanta ta da China ba. Ta ninka Najeriya kashi Ninkin ba ninki.
Ninkin ba ninki.
Amma za ka kalli cewar gaba ɗaya jam'iyya guda ɗaya ne. To why Nigeria? Ina mai tabbatar maka a tsarin da aka ɗauko ɗin, tsari ne na zuwa gaba. Idan har aka ci gaba da ba da wannan dama a wato shugaban kwamitin wannan riko, shi Honorable Mai Mala Buni, ina mai tabbatar maka jam'iyyar APC kurwanta zai rufe na kowace jam'iyya a wannan ƙasar. Akwai tendency da akwai matakin da za a kai ma babu wata jam'iyya, za a kasance one party system ne a Najeriya. Wannan shine abin da nake mai tabbatar maka a wannan ɗaki.
Matasa a koda yaushe su ne ƙashin bayan kowace irin tafiya da ake. Yanzu haka kai wakili ne na matasa kuma jagoran tafiya ce mai matuƙar muhimmanci ta Renewed Hope a cikin harkar siyasar Najeriya da kuma jam'iyyar APC. A matsayinka na matashi wanda ke da jini a jika, kuma ka san kana gogayya da matasa da dama, wasu a jam'iyyar APC, wasu kuma a jam'iyyu na adawa da suke cikin ƙasar nan, wani kira gare ka ga matasa wajen ganin sun zamanto masu bin doka da oda da kuma tsaftace ita kanta siyasar domin ganin cewa an ciyar da Najeriya gaba?
To, kiran da zan yi wa matasa bai wuce ɗaya, biyu zuwa uku ba. Ba zan manta ba, idan ka ɗauko tarihin ƙasar nan, waɗanda suka yi gwagwarmayan kafa wannan ƙasar sun yi shi ne a wato matakin shekaru na samartaka, wadda idan ka duba waɗanda suka yi gwagwarmaya irin su Sardauna, wato Sardaunan Sokoto, Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, wato wadda ya fito daga yankin Da kuma Sir Ahmadu Bello da Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, duka sun yi gwagwarmaya ne a mataki na samartaka.
Sir Ahmadu Bello.
In ka zo ka irin su Yakubu Gowon, tsohon shugaban ƙasa, irin su tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, irin su shugaba Muhammadu Buhari, duka sun yi gwagwarmaya ne ba wai a shekaru na tsufa ba. So amma da aka zo gwagwarmaya, in ka zo ka a matakin mulkin soja, in ka je ka gwamnonin jihohi, za ka kalli duka under 30 ne, under 40 ne. Shugabannin ƙasan ma wasu sun karɓa a shekara 31 da biyu ne suka yi shugabancin ƙasa. Amma da aka dawo demokuraɗiyya, sai aka yi rashin sa'a. Jam'iyyar da ta karɓi mulkin Najeriya, wato jam'iyyar PDP a 99, sai ta karya wannan daraja da martaba na matasa a siyasa. A lokacin da jam'iyyar APC ta zo ta karɓi mulki a shekara ta 2015, za a kalli akwai abubuwa da matakai da aka fara ɗauka na kallon cewar an rage shekarun shiga mutanen da za su yi mulki. Za a kalli da wanda zai yi sanata shekara 40, wanda zai yi kaza shekara kaza. Za a kalli duka jam'iyyar APC akwai wani tsari da aka kawo, Not Too Young to Rule, wanda shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rantaba hannu, wadda ta rage tazaran shekaru na masu shiga mulki, domin a ba da dama a wannan matasan domin su shiga a yi gwagwarmayan wannan mulkin. Watun da dai mulkin sai ka shiga mulki ne za ka samu daman ka shiga, wato decision making na wanda za ku kawo tsari, policy makers wadda za a aiwatar a wannan kasan, dole sai da wannan mulkin. Za ka kalli an ɗauki wannan matakin jam'iyyar APC domin ta ba da dama a matasa. An yi wannan abun, aka kawo shugaban ƙasa ya rantaba hannu. Sannan daga baya sai aka fahimci cewar to ai matasan ba za su samu daman yin shiga wannan mulkin ba har sai ta jam'iyya. So jam'iyyar ma, saboda jam'iyya ita ne tsani, daga jam'iyya ne za ka samu dama ka shiga har ka yi takara, ka yi abin nan. A matakin zaɓe na farko da aka yi na 2019, sai aka gane cewar an kawo tsari fa bai matasa dama, amma kuma ba su shiga cikin jam'iyya ba. Wadda daga bayan wannan shekara ta 2020, ba zan manta ba, ƙarƙashin kwamitin riko, ƙarƙashin Honorable Mai Mala Buni, akwai Barista Ismail wanda shine yake wakiltar matasa, ya ƙirƙiro, an yi youth conference wanda shine na farko a ƙasa gaba ɗaya, wadda ina ɗaya daga cikin kwamiti na wannan youth conference ɗin. Aka kirawo matasa, wanda a wannan taron mun gayyaci shugaban ƙasa, mun gayyaci mataimakinsa, duk wani mai ruwa tsaki a gwamnati, shugaban majalisa na tarayya da kuma na sanatoci da kuma duka mun gayyace su daga ƙasa gaba ɗaya, wadda muka gabatar da ƙuduri na cewar fa Mu fa mun gano cewar fa matasan babu su a cikin jam'iyya, wadda a wannan lokacin shugaban ƙasa ya saurare mu, mataimakinsa ya saurare mu, duka masu ruwa da tsaki, shugabannin jam'iyya sun saurare mu, wadda aka kafa kwamiti a jihohi da kuma matakin ƙasa, wadda na tuntuɓan manya akan a bada dama a cikin jam'iyya, a baiwa matasa dama domin su shiga cikin EXCO da sauransu. Saboda da za a kalli mai shekara 60, 70 youth leader ne. Za a kalli SSA on youth, za a kalli shekaran shi 70, shekaran shi nawa. Za a kalli an zo EXCO delegate duk dattawa ne, babu matasa. Wadda an taka rawar gani wajen kallo an ba da dama a wannan matasan. Saboda a da abin da muka sani kafin jam'iyyar APC ta zo, abin da ake amfani da matashi bai wuce bangar siyasa ba, sara suka, daba da kuma baranda da manna posta da ihu da sauransu. Samu jam'iyyar APC mun gano cewar fa matasan a jawo su cikin gwamnati, jawo su cikin gwamnatin, mun gano sun shigo cikin jam'iyya. Cikin jam'iyyar shi yasa muka kirkiri, aka zo aka samu dama aka shigo da matasa, wanda yau in ka kalla wannan tsarin ya haifar da ɗa mai ido. Gwamnatin nan za kalli ministanmu na youth a yanzu hakan nan gaba ɗaya shekarunsa bai wuce 30 da ba. Wadda aka cire ta daga ministan ma bata wuce shekara 20 da wani abu ba. So wadda a tarihin da za kalli babu wannan tsarin. Tumis kenan mun samu shigowa. Sannan ka shiga majalisar tarayya da kuma majalisar jihohi, za kalli matasa da dama. A gwamnonin ma an samu matasa. In ka duba gwamnan Kogi, za kalli shi ma 40 da wani abu ne. In ka duba gwamnoni da dama irin su, za kalli duka dai. So wannan tsarin ya haifar da ɗa mai ido. To matashi ya buɗe idonsa yanzu, shi ba ɗan iska ba ne, ba ɗan sara suka ba ne, ba ɗan baranda ba ne. Matashi mutum ne mai mahimmanci wanda shi ma zai iya bada gudunmawa wajen kallon ya gina rayuwarsa. An dawo da wannan tsari da aka yi na iyayenmu, kakanninmu waɗanda suka yi gwagwarmayar gina wannan ƙasar. An dawo da wannan tsarin, an buɗe kafa da matashi zai shigo. Saboda haka matasa su buɗe idonsu, su ba 'yan banga ba ne wanda za a yi amfani da su a kafa gwamnati a watsar da su. Yanzu su ma za su iya zama wato waɗannan policy makers ɗin, shugabanni, su shigo a dama wannan gina wannan ƙasar da su. So wannan shine kiran da zan yi wa matasa, su tashi su farka.
Wannan Sardauna, muna matuƙar godiya sosai sosai da ka zo muka tattauna da kai a cikin shirin na Bakin Zare. Kuma a nan za mu ja labulen shirin saboda lokaci. Muna ƙara gode maka da ka samu dama muka zo muka tattauna da kai.
Ni ma ina godiya ƙwarai da gaske bisa wannan bani wannan dama.
To masu kallon mu, kun ga yadda shirin Bakin Zare na wannan mako ya kasance tare da wato Haruna Sardauna, wato jakadan matasa masu rajin wato yaɗa manufofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta Renewed Hope. Kuma kun ji yadda ya mana warware zare da abawa dangane da irin nasarori da gwamnatin ta samu a shekara 2, da kuma yadda jam'iyyar su ta APC take ci gaba da tafiya da kuma ƙara mamayar al'umma, musamman 'yan siyasa da suke fadawa cikinta. Ya kuma yi tsokaci dangane da matasa da yadda ya kamata su gaba da gudanar da rayuwarsu. A madadin shi bakon namu wato Haruna Sardauna da dukkanin sauran uwa abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Rabiu Bello da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan.